Sabuwar matatar mai wadda za ta ringa tace kimanin ganga 100,000 a kowace rana ita ce ake shirye-shiryen ginawa a cikin ƙasar Nijar, wanda tuntuna har an rantaba hannu akan yarjejeniya, gadan-gadan fara aiki kawai ne ya rage. Daga ƙarshe dai ƙasar Nijar ta rantaba hannu akan yarjejeniyar gina matatar mai wadda za ta ringa tace kimanin ganga 100,000 a kowace rana. Haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar da Group ko ma'aikatar Zimar na haɗin gwiwa na ƙasar Canada, wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta rantaba hannu a ranar jiya, wato 15 ga watan 8 shekarar 2025, yarjejeniya wadda za ta canza alƙiblar ƙasar Nijar a ɓangaren abin da ya shahi makamashi ko kuma mu ce carburant baki ɗaya. Wannan babbar yarjejeniya ce wadda za ta sauya alƙiblar Nijar da kuma fitar da 'yan ƙasar daga cikin kowane irin karamci na duk abin da ya shahi carburant wanda ake da buƙata a cikin ƙasar, har ma da wadatar da wasu ƙasashe na Afirka. Idan muka diba yadda wannan yarjejeniya ta kasance, kamar yadda wanda ya jagoranci ko ya wakilci gwamnatin CNSP, ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, ya jagoranci yarjejeniya ya kuma rantaba hannu a madadin gwamnatin CNSP da ma'aikata ko kamfani na Zimar wanda yake aikin gine-gine ko kuma ya kware a ɓangaren da ya shafi samar da ma'aikatu a ƙasashe daban-daban, a halin yanzu ya yada zango a ƙasar Jamhuriyar Nijar a region Kindosu. Za mu diba da abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa da kuma fayyace muku wasu ababe wanda suke da muhimmanci, kamar yadda ɓangarorin guda biyu suka cimma yarjejeniya tsakankanin su wanda har ta kai su ga sanya hannu da alamu ko shirye-shiryen fara aiki nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Kamar yadda aka karanto a talabijin ko yadda sanarwar ta kunsa, yarjejeniya ce wadda ta ɗauki tsawon lokaci ko kuma mace sama da shekaru guda da rabi aka yi ana nazartar wannan yarjejeniya da kuma yadda za a fara aikin, wanda aka ba kamfanin na Zimar damar tafiya ya yi nazari da takardu wanda suka dace tsakankanin shi da hukumomi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai daga ƙarshe Niamey ita ce ta zamanto ƙarshen labari na tattaunawa akan abin da ya shahi batu ko nazari, aka shiga sabon babi wanda gadan-gadan yanzu zancen aiki ake. Kamar yadda aka bayyana dai, wannan aiki aiki ne mai matuƙar muhimmanci, wato samar da ma'aikata ko matatar mai wadda za ta ringa tace kimanin ganga 100,000 a kowace rana. Wannan aiki bai tsaya kawai ga iya mai ba wanda za a ringa amfani da shi wajen tafiyar da ababen hawa. Yarjejeniya ce ko ma'aikata ce wadda za ta ringa samar duk wasu ababe wanda suke da alaƙa da mai, kama daga iskar gas, mai wanda ake amfani da shi wajen kudurar da wasu amfaninnika wanda ake samu a matata. Wannan yarjejeniya akwai muhimman bangarori daban-daban wanda ya kamata mu tsaya mu saurare su ko mu nazarce su daki-daki domin fahimtar abubuwan da suke ciki. Kamar yadda aka bayyana dai, wannan masana'antar an yi nazarin za a ɗauki shekaru 3 ana gudanar da aikin gina ta. Daga bisani kuma kamfanin Zimar zai jagoranci tafiyar da ma'aikatar na kimanin shekaru 13 ga baki ɗaya. Shekaru 16 za su kasance ana gudanar da wannan aiki kafin ma'aikatar ta dawo ƙarƙashin kulawar gwamnatin CNSP. Kamar yadda aka bayyana, nan da shekaru 16 masu zuwa Nijar za ta mallaki wannan ma'aikatar ka'in da na'in, ya zamanto tana ƙarƙashin kulawar gwamnatin CNSP, kuma ita ce za ta kasance, wato ma'aikatar za ta kasance mallakin gwamnati a wannan lokaci. Wannan babban nazari ne, duk da cewa ba a iya yau ko gobe ne za a ci moriyar wannan abu ba, amma aiki ne wanda za a ci amfani shi ko moriyar shi nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa, kuma al'umma ko kuma ƙasar nan gaba za ta zamanto ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke tinƙaho da abubuwan da suke da shi, duk da cewa an yi aiki ne ko nazari bisa yarjejeniyar na dogon lokaci. Wannan aiki ne wanda zai laƙume kuɗaɗe masu tarin yawa wanda aka bayyana cewa kusan dala Amurka wato biliyan 2 ne ba kaɗan wannan aikin zai laƙume. Kuma wannan aiki, wato wannan kuɗaɗen da za a jagoranci wannan aiki da su, kamfanin Zimar shine yake da ruwa da tsaki wajen ci gaba da lalubo kuɗaɗen duk inda suke, inda aka bashi wasu 'yan watanni akan ya lalubo kuɗin ya zabaro su duk inda suke. Daga bisani kuma ya zo ya kaddamar da aikin a hukumance bayan lalubo kuɗaɗen da za a yi aikin. Gwamnatin CNSP ita ce za ta ringa bi diddigi da kula da yadda aikin yake tafiya, kuma ba za ta lamunce tafiyar da aikin da tsaitsayawa ba, wato tana so a tafiyar da aikin kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, wanda wannan shine abu mahi muhimmanci a wannan yarjejeniyar. Kamar yadda aka bayyana dai, a ɓangaren wato shagoranci na ma'aikatar ta wato Zimar, PDG mai suna Benjamin Daimark shine ya jagoranci rantaba hannu a ɓangaren ma'aikatar ta Zimar, ko kuma mace shine wakilinta a wannan yarjejeniya da aka gudanar ko aka kulla tsakanin ƙasar da kuma ma'aikatar ta Zimar wadda take da gindin zama a ƙasar Canada. Kamar yadda yarjejeniyar ta bayyana, watanni 4 ne kacal aka ba kamfanin na Zimar akan ya shiga zabarun kuɗi da lalubo su duk inda suke a faɗin duniya. Daga bisani kuma ya zo ya kaddamar da aikin a hukumance, saboda gwamnatin CNSP ba ta lamunce a tafiyar da aikin a ringa dogon hutu.
Ko tsayawa na dogon lokaci ba. Bayan wannan kuma, ƙwararru daga cikin Nijar su ne za su ringa kula da ayyukan da bi diddigi akan yadda aikin yake tahiya. Wannan dabaru ko yarjejeniya ta ƙunshi wannan abubuwan ne domin gaggauta kamfanin wajen ci gaba da aikin. Saboda a halin yanzu gwamnatin CNSP ba ta da wasu takamaiman lokuta wanda take so ta ringa batawa wajen samar da wannan ayyuka na ci gaba. Duk da cewa ayyuka ne wanda suke ɗaukar tsawon lokaci kafin a kammala su, amma hikimar Nijar a wannan tsarin shine gaugata duk wata yarjejeniya a kammala ta cikin ƙanƙanin lokaci domin a fara cin moriyarta ko 'yan ƙasa su fara cin albarkacin wannan yarjejeniya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan muka dawo yadda yarjejeniyar ta samu asali, tun a ranar 24 ga watan Oktoba na shekarar 2024 wannan yarjejeniya ta samo tushe ko tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu ta faru, inda daga bisani kuma a ranar 15 ga watan 8 shekarar 2026 aka rantaba hannu kasancewar yarjejeniyar an cimma matsaya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan wuri dai ko wato inda za a gina wannan ma'aikata dai ya kasance wato a cikin jihar Dosso, inda a nan ne za a gina wannan katafariyar ma'aikata bayan da nazarin da shugabanni na gwamnatin CNSP suka yi akan ganin cewa ina ne ya dace a gina wannan ma'aikata. Bisa yadda gwamnatin CNSP ta fahimta, jihar Dosso ita ce mafi dacewa daga sauran jihohi wajen a gina mata wannan matata. Menene abubuwan da Nijar za ta samu a wannan aiki cikin ƙanƙanin lokaci? A bayanan da aka samu dai, manufar wannan aikin ita ce rage dogaro da duk wasu kayayyaki wanda ƙasashen ƙetare za su iya kawo ma Nijar, wato Nijar ta dogara da kanta akan duk wasu ababe, musamman ma ɓangaren man fetur. Rage darajar wato rage darajar ɗanyen mai ta hanyar tace shi da kuma samar da albarkatun shi da ababen da suke cikin shi kai tsaye, Nijar za ta rage dogaro da duk wasu ababe, musamman ma irin ababen da ake amfani da su wajen samar da hanyoyi da rayuwa ta yau da kullum a cikin gida ko kuma kamar iskar gas. Baya da haka kuma, samar da dubban ayyukan yi ga al'umma wanda suka yi karatu har ma da wanda ba su yi karatu ba cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ma yana ɗaya daga cikin muhimman ababe. Baya da haka kuma, akwai ci gaba da horar da injiniyoyi na technician da kuma operator a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma, wannan aiki zai ƙara gina ƙwarewar Nijar wajen gudanar da masana'antu, musamman ma ɓangaren man fetur, wato Nijar za ta ƙara kima akan abin da ya shafi jagoranci na ma'aikatu. Baya da haka kuma, samar da isassan man fetur ga kasuwar cikin gida har ma da ƙasashen ƙetare ko kuma aminan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duba da yadda wannan ma'aikata za ta ringa samar da kaso mafi rinjaye da abin da 'yan Nijar suke da buƙata. Idan muka diba a shekarar 2024, an bayyana cewa kimanin ganga 7 zuwa kimanin ganga 7,000 zuwa 8 shine adadin abin da 'yan Nijar suke da buƙata a kowace rana. Sai aka waye gari kuma ma'aikatar Soraz tana samar da sama da ganga 20,000 a kowace rana, baya da wanda ake fitarwa ƙasashen ƙetare. A halin yanzu kuma za a ringa samar da kimanin ganga 100,000 nan da shekaru sama da 3 masu zuwa, wanda za ya kasance ƙasar Nijar tana samar da kimanin ganga 120,000 a kowace rana. Wannan ba zancen buƙatar 'yan ƙasa ake ba, har wasu ƙasashe wanda suke makwataka da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wannan abu ya fi ƙarfin buƙatar su, musamman idan muka diba kamar ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali da wasu ƙasashe makamantan wannan, wanda yawanci man da suke amfani da shi a cikin gida kacokam sun dogara da wasu ƙasashen ƙetare ne. A halin yanzu, nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa, za ya kasance ga baki ɗaya dogaro ko buƙatunsu sun ɗora su ne kacokam ga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Idan dai kana da ilimi ko masaniya akan abin da ya shafi matata ko abin da yake da alaƙa da makamancin wannan, na san za ka iya tambaya, shin wannan mai wanda za a ringa tacewa wanda aka bayyana cewa kimanin ganga 100,000 a kowace rana, daga ina zai ringa zuwa? Kamar yadda aka bayyana dai, a cikin ƙasar ta Nijar, a 'yan kwanakin da suka gabata an ƙaddamar da aiki na samar da sababbin rijiyoyi na mai, wanda ga baki ɗaya rijiyoyi ne a halin yanzu babu wata ma'aikata wadda aka kulle yarjejeniya wadda za ta ringa jagorantar tace su a cikin ƙasar. A nan kusa-kusa akwai yarjejeniya wadda aka kulla tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria a yankin Kafra, wanda a nan ma ana sa ran mai ne mai tarin yawa wanda ƙasar za ta ringa ƙwanƙwalawa. Baya da haka kuma, akwai wurare daban-daban kama daga ma'aikatar Soraz da wasu makamantan wannan. Tun fil azal yawancin man da ake tonawa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya yi ƙarfin kasan da ma'aikatar take da buƙata, musamman ma ma'aikatar Soraz, wato kasan da ƙasar Nijar take samarwa ya fi ƙarfinta. Za mu iya cewa daga yankin Zandar zuwa yankin Agadez, daga nan ne za a ringa tura mai ya ringa zuwa ma'aikatar ta yankin Dosso wadda ake ƙoƙarin ginawa a wannan lokaci, domin ɗauke mata duk wasu buƙatunta ko tara mata man da take da buƙata domin ta ringa tacewa a kowace rana.
Baya da haka kuma, a jihar Dosan kanta akwai wata sabuwar rijiyar mai wadda ake nazarin ƙaddamar da aikin gina ta a 'yan kwanakin da suka gabata, wanda dai zuwa yanzu takardun aikin ba su bullo ba, ba a dai bayyana halin da yarjejeniya take ciki gadan-gadan ba. A taƙaice dai za mu iya cewa wannan babban nazari ne wanda gwamnatin CNSP ta yi, duk da cewa abin ba a fara shi cikin gaugawa ba. Amma a taƙaice kowa ya ga jinkiri da dogon nazari da aka yi yanda abin ya kawo ma ci gaba da kuma muhimmancin shi ga ƙasar Nijar. Muna ƙara nanata muku kan cewa a cikin wannan yarjejeniya shekaru 3 ne na aiki, daga bisani kuma shekaru 13 na jagorantar aiki da ma'aikatar ta Zimar za ta yi ma ita wannan ma'aikata ta samar da mai, ko kuma mu ce wato ma'aikatar samar da mai wadda ake ƙoƙarin ginawa, wadda Turawa suke kira da raffinerie. Baya da haka kuma jagorancin ma'aikatar kacokam zai dawo ƙarƙashin kulawar gwamnatin CNSP, ko kuma mace ta dawo mallakin ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shine babban hikima ko muhimmin ɓangare da ya yi muhimmanci da kuma ɗaukar hankalin mutane a cikin ƙasashen duniya ga baki ɗaya, musamman ma al'ummar ƙasar Nijar ko kuma masu bibiyar al'amarin da ya shafi yau da kullum na cikin ƙasashen Afirka. A matsayinku na 'yan Nijar, za ku iya bayyana mana ra'ayinku da kuma abin da ya birge ku a cikin wannan yarjejeniya wadda ƙasar Nijar take ci gaba da rantabawa da ƙasashen ƙetare. Kuma wannan zai ƙara zaburar da wasu ƙasashen ƙetare akan su ci gaba da shigowa cikin ƙasar ta Nijar suna zuba hannun jari da kuma ƙulla muhimman yarjejeniyoyi na ganyen-ganyen tsakanin ƙasar Nijar da kuma su. Baya da haka kuma wannan babbar ƙofa ce wadda za ta samar da babban aikin kaso mafi rinjaye daga cikin matasan da suke zaman kashe wando a cikin ƙasar. Baya da haka kuma samar da kuɗaɗen shiga domin tafiyar da aikin gina ƙasa gadan-gadan nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Ku bayyana mana ra'ayinku. Menene abin da ya burge ku a cikin wannan yarjejeniya? Baya da haka kada ku mance da abonner, partager da sauran abubuwan da suke da muhimmanci domin ba mu ƙarfin gwiwa wajen fayyace muku muhimman abubuwa wanda suke da alaƙa da ƙasar mu Nijar gabaki ɗaya.